Abubuwan da suka faru a daren nan na Juma'a. A cikin daren nan ne rundunar Khatam al-Anbiya ta sanar da fara zagaye na 83 na kai farmaki na aikin Wa'ad al-Sadiq na huɗu. Sashen hulɗa da jama'a na rundunar IRGC. Aikin haɗin gwiwa ya ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa na rundunar ruwa da ta sararin samaniya ta IRGC. A kashi na 83 na aikin, an sadaukar da shi ga mutanen yankin kudancin ƙasar a arewacin tekun Fars mai tarihi, wanda aka yi mataken Ya Aba Abdullahi Hussein, inda aka farmaki manufofin abokan gaba Amurka da Sahayoniyawa. Waɗannan manufofin sun haɗa da tankunan ajiyar mai da ma'ajiyar mai a Ashdod, wurin da sojojin Isra'ila suke a garin Modin, cibiyar musayar bayanan soja ta Amurka a yankin, sansanonin sojin Amurka a Al-Dafra da Al-Udeid da ke Saudiyya, wuraren ajiya da gyaran jiragen sama da drones a sansanin Ali As-Salim, tankunan man jiragen sama da na yaƙi na sojojin Amurka, wurin gyara da kula da tsarin makami na Patriot a sansanin Sheikh Isa. An gudanar da wannan aiki na nasara gaba ɗaya ta amfani da makamai masu linzami masu nisa da matsakaicin nisa, masu mai mai ƙarfi solid da liquid, masu daidaitaccen kai hari, masu kan yaƙi masu yawa, da kuma drones masu hallaka da masu yawo, da yardar Allah. Kamar yadda muka faɗa, za mu gano ku kuma da yardar Allah za mu hukunta ku kan ayyukanku marasa kyau. Wannan jerin hare-haren yana ci gaba har zuwa wayewar garin nan. Allah ya taimaki Jamhuriyar Musulunci. Haɗa rahoto, Saifullahi Shehu Ɗandume. Ni da Ida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.